السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، الحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. شغفتنا بأن جعلتنا خير أمة أخرجت للناس، وأرسلت إلينا خير رسول رسلته للعالمين، وأنزلت عليه البينات والهدى تبيانا لكل شيء، كتابا فيه نورا وحياة. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, muna miƙa godiya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda cikin hikimarsa da baiwarsa da kyautarsa ya rayar da mu zuwa wannan rana ta Asabar, 1 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara 1446. 1 ga watan March, meladiya 2025. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ka sanya wa rayuwarmu albarka. Ya Allah, ka ba mu aminci a cikin wannan rayuwa da lokacin mutuwarmu da cikin kabarinmu da kuma gobe kiyama. Abun da ya fi ƙarfinmu, Allah ka fi ƙarfinsa, abun da ya gagare mu kuma ka yi muna maganinsa. Halin da muke ciki na rashin tsaro da kisa da garkuwa da mutane da sauran fitintinu da suka dami al'umma, Allah ka yaye muna. Allah ka ba mu iko gyara halayenmu, ka kyautata alaƙarmu da kai, ya Arrahman Rahimin, ya Rabbal Alamin. ‘Yan uwa, ina taya mu murnar sake zagayowar shekara ta musulunci, watan Ramadan, da muke gabatar da tafsir na Alkur'ani mai girma a wannan hall da ke wannan center ta Muslim Community Center for Allah Babidi Islamic Academy, Zone 3, Abuja. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala kai muna jagora wajen abin da za mu faɗa, ka ba mu ikon faɗar abin da yake daidai, ka ba mu ikon aiki da daidai, sannan kuma ka tayar da mu muna amintattu a wajenka wanda ka yarda da su. Allah, muna roƙonka wannan wata mai albarka, alkhairin da ke cikinsa Allah ka ba mu shi, abin da ke cikin sharri Allah ya tsare mu da gare shi. Allah ka sanya mu dace da rahamar da kake rabo a cikin wannan wata mai albarka, da gafararka da kuma ‘yanci daga wuta. Allah ka sa muna da rabo mu ga ƙarshensa, kuma ka maimaita mana shekaru masu yawa. Ka sa mu dace da Lailatul Qadri, kuma ka karɓi dukkan ibadoji da za mu yi a cikin wannan wata da addu'o'inmu da sauran ayyukan alkhairi. ‘Yan uwa masu girma, watan Ramadan ba wata ne da ya kamata ma a tsaya ana ta bayaninsa ba. Kowane musulmi ya isa ya san falalar wannan wata. Muna cikin wani wata na musamman, special month da Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓa da waɗansu abubuwa 16 kamar yadda muka gabatar a tafsirin wancan wata, wanda ba ka samun su sai a watan Ramadan. Na farko, farlanta azumin shi kansa, shi kaɗai Allah ya zaɓa ya zama watan azumi. Na biyu, saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Wancan na farko Allah ce, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Na biyu kuma ya ce shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran, ya kuma ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Saukar da Alqur'ani a wannan wata falala ce ta musamman. Sannan gashi kuma wata da Allah ta'ala yake rawar rahama a farkonsa, gafara tsakiyarsa, yanci daga wuta a ƙarshensa.
Sannan yana ɗauke da Lailatul Qadri, wanda yake daren da ya fi alkhairi bisa ga watanni guda 1000 wanda babu Lailatul Qadr a cikinsu. Ma'ana, idan ka yi ibada a wannan dare, kafi wanda ya yi ibadar shekara 83 da wata 4. Kaga wannan ya isa mai murna da wannan wata mai albarka. Sannan ga saukar mala'iku wanda ba su da iyaka a wannan dare, har da mala'ika Jibril alayhi salatu wassalam. Sannan wata ne wanda ake buɗe ƙofofin aljanna, ake rufe ƙofofin wuta, sannan ake ɗaure shaiɗannun aljannu. Tun jiyan nan da aka ce an ga wata, tuni shaiɗannu sun sha ɗaure a hannun mala'ika Jibril da sauran mala'iku da suka ɗaure su. Ina ma za a ɗaure su har abada? Ta amma kuma idan an ɗaure su babu jarrabawar kenan. So an bar mu da su domin a jarraba mu, ya faɗa da zukatanmu, su ja mu nan mu ja su nan har a samu a tsira. Allah ka sa mu fi ƙarfinsu. Ga karɓa addu'a da ake a wannan wata, ga ninninkawar lada da ake a cikin wannan wata, alkhairinsa ba ya ƙyarguwa. Allah ka ba mu alkhairin da ke cikinsa, abin da ke ciki na sharri kuma Allah ka kare mu. Kamar yadda muka saba, har yanzu dai tafsir mu yana nan akan tafsir bil ma'thurat, watan fassara alqur'ani ta hanyar danganta shi zuwa ga abun da aka ruwaito, imma daga qur'anin shi kansa ya kasance aya ta fassara aya, ko kuma a tafsirul qur'ani bil sunna, ko sunnar Manzon Allah alaihi salatu wassalam, ko kuma aqwalus sahaba, ko kuma ya kasance akwai ittifaqi na al'umma ko kuma ƙiyasi. Wannan shine abin da yake jagoranta mu a cikin wannan tafsir. Idan ba a manta ba, waccan shekara da ta gabata mun ainihin kwana a cikin Suratu Hud, 84, Suratu Hud. Har yanzu labarin annaba da ake ba musu da al'ummominsu. Sura ce da ke karanta da cewa dukkan annabawa gaba ɗayansu suna kira zuwa ga abu guda ɗaya ne, shine tauhidi. Sai dai shari'o'insu suka bambanta, kowanne da irin yadda aka ce ya yi sallah da lokacin da aka ce ya yi sallah, kowanne da lokacin da aka ce ya azumi da kwanakin da zai yi, kowanne da irin zakkarsa da sauran hukunce-hukunce na shari'a. Amma abin da ya shafi tauhidi, gaba ɗayansu suna karantar da tauhidi guda ɗaya ne. Walaƙad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut faminhum man hada Allah wa minhum man haqqat alayhi ad-dalala. Hakika mun aika zuwa ga watan kowace al'umma, mun aika manzo zuwa gare ta, kuma kowanne saƙonmu da muka bashi cewa ya gaya musu cewa ku bauta wa Allah, ku nisanci ɗagutu. Shi yasa ar-rasul alaihi salatu wassalam ya ce nahnu ma'sharul anbiya, mu al'umma annabawa, auladullah, watan mu ‘yan uba ne, watan ubanmu guda ɗaya amma uwa kowa da tashi. Ma'ana tauhidi guda ɗaya ne amma shari'o'i sun bambanta. Don haka mun karanto kisoshin annabawa tun daga Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da aka ba mu labarinsa, aka zo kan Annabi Hud, aka zo kan Annabi Saleh, aka zo kan Annabi Lot, aka yi magana akan Ibrahim alaihi salatu wassalam. Sannan yanzu kuma an taɓo Annabi Musa da Annabi Harun a waɗansu ayoyin kusa-kusa da suka gabata. Yanzu kuma za mu tashi a magana akan Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam. Allahu tabaraka wa ta'ala ce wa ila Madyana akhahum Shu'aiba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط.
Wa ila Madyana, kuma zuwa ga mutanen Madyana mun aika akhahum Shu'aiba, dan uwansu Shu'aib alayhi salatu wassalam.
Annabi Shu'aib yana daga cikin annabawa manzanni guda 25 wanda Alƙur'ani ya yi maganarsu, cewa akwai annabawa waɗanda suke an aiko su su 124,000, 124,000 prophets. A cikinsu akwai manzanni guda 313. A cikinsu kuma akwai ulul azmi minar rusuli, manya-manyansu su ne guda biyar. To amma wanda Ƙur'ani ya ambata a matsayin sunaye da ƙissa da labari guda 25. An ba mu labarin Adam, an ba mu labarin Nuhu alaihi salatu wassalam, an ba mu labarin Annabi Idris, an ba mu labarin Annabi Hud, sai Annabi Saleh, sannan aka ba mu labarin Annabi Ibrahim, aka ba mu labarin Annabi Ishaq da Annabi Yaqub, aka ba mu labarin Annabi Ismail, aka ba mu labarin Annabi Yusuf, aka ba mu labarin Annabi Musa alaihi salatu wasallam shi da Harun, aka ba mu labarin Ilyas, wa inna Ilyas laminal mursalin, aka ba mu labarin Alyasa'a, aka ba mu labarin ainihin Zulkifli, aka ba mu labarin Annabi Zakariya da Annabi Yahaya, aka ba mu labarin Annabi Isa, aka ba mu labarin Annabi Dawud, aka ba mu labarin Annabi Suleiman, aka ba mu labarin ainihin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, ga Annabi Shu'aib shi ma za a shigo da labarinsa. To shine cewa ila Madayana, haka nan kuma zuwa ga mutanen Madayana akhahum Shu'aiba, mun aika ɗan uwansa Shu'aibu zuwa gare su a matsayin ɗan aikenmu zuwa gare su ya ida saƙo. Kowace al'umma akan zaɓi annabi a cikinta, saboda me? Saboda yarensu ya kasance sa su fahimci me yake faɗa. Na biyu, ya san al'adarsu, ya san ainihin ya iya zama da su, zai san hanyar da zai biyo masu. Shi yasa masaf annabawa an aike su ne zuwa ga al'umman da suka tashi. Annabi Shu'aib ana masa laƙabi da Khatibul Anbiya, wato wanda ya fi kowa iya magana a cikin annabawa. Ba iya magana a nan ana nufin na kuri ko abin nan ba, a'a, yanda za ka tsara wa mutane magana kamar kana masu hutuba. Amfanin hutuba shine ka ida saƙo cikin hikima da tsara magana. To Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam Allah ya bashi wannan, shi yasa ake kiransa Khatibul Anbiya. Kuma za mu ji inda wannan maganganu kamar yadda muka ji a cikin Suratul A'raf, a nan ma za a sake maimaita muna irin yadda salon maganan da Annabi Shu'aib ya dinga yi tsakaninsa da mutanensa. Ƙala, lokacin da Annabi Shu'aib muka aika zuwa ga mutanen Madayana sai ce, ya ƙaumi, ya ku mutane na, ibudullaha, ku bauta wa Allah, malakum min ilahin gairo, ba ku da wani abun bauta in ba shi ba. Wannan kuma shine saƙon kowane annabi da muka ji labarinsa. Wa ila adin akhahum huda wa qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, wa ila Thamud akhahum saliha qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Kaga dukkan su suna karantar da abu guda ɗaya ne. Yace wala tanqusul mikyala wal mizan. To cikin ɗabi'a da mutanen Madayana suke da shi shine tauye mudu, zalunci, ƙwange, cutan mutane, zaluntar mutane. Kuma za a ba mu labarin dalilin wannan aka halaka su. Wannan tauye mudun dai da muka raina a yau, wanda muna ganin kamar ba komai ba ne, komai sai mun rage. In ka shiga a kasuwa, masu awo, masu sai da tumatur, masu sai da ainihin kankana, kowa sai ya yi ƙoƙari ya cuce ka. Duk abun da yake haƙƙin mutum ka rage shi ake nufi tauye mudu. Kar ka ɗauka cewa sai ɗan kasuwa mai awo. Duk wani haƙƙi da ya kamata ka ba mutum sai ka hana shi ko ka rage, to ka tauye wannan haƙƙin, ka yi abun da ake ci annuksan. To wannan annuksan ɗabi'a ce ta mutanen ainihin Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam. Saboda me? Saboda su 'yan kasuwa ne, 'yan kasuwa ne. To cikin kasuwancin da suke yi kullum ɗabi'a su ya za a su cutar da wanda ya zo sayan kaya hannunsu. Kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ambata ya ce wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu ala nasi yastawfun. Azaba mai girma mai raɗi ta tabbar mutane waɗanda suke tatfif.
Watan suke tauye mudu. Alladhina idza iktalu ala nasi yastawfun, wanda su ne idan za su auno daga mutane sai su cika mudu, su suna so da ya nasu cikakke. Amma wa idza kaluhum aw wazanuhum, amma idan su ne za su auna wa mutane da sakele ko kuma da ma'auni, yuksirun, sai su tauye. Sai Allah ce Allah ya dhunnu ulaika annahum mab'uthun. Shin masu irin wannan ɗabi'a, shin ba sa zaton za a tayar da su ne liyaumin azim, domin wani ne mai girma, shine yinin kiyama, yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin, ranar da mutane za su tsayu gaban Allah ubangijin talikai. To wannan daga cikin ɗabi'a ta mutanen Annabi Shu'aib alayhi salatu wassalam, banda kuma bautar gumaka. Shine yake cewa la tanqusul mikyala, kada ku dinga ainihin tauye ma'aunai na mudu, domin mikiyal jam'i ainihin kilo, an gane? To mikiyal wal mizan, da kuma ma'auni na wanda ake auna da skeli, duka guda biyun haramun ne. Annabi Shu'aibu ya kira mutanensa ya musu gargaɗi, ya ce su daina wannan zalunci na tauye ma'auni na mudu da kuma ma'auni na ainihin kilo. Inni arakum bi khairin, ni fa ina nufin ku da alkhairi ne, ba wai ina yi ba ne don ni tunda ina ɗan kasuwa in hana ku ko kuma in hana ku ni in aikata. Abinda nake nufi alkhairi nake nufi gare ku. Wa inni akhafu alaikum azaba yawmin muhitun, kuma ina ji muku tsoro ne akan azaba ta wani ne wanda yake mai kewayewa, shine yinin kiyama, watan ranar da Allah zai tada kowa watan a gabansa kuma ya masa hisabi, shine yawmin muhit. In an ce yawmin muhit, yinin da ya kewaye kowa, ba wanda baya wajen, ba wanda baya wajen. To wannan shine yawmin muhit. Sai ya ce me?
ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Wa ya qaumi, ya ku mutane na, auful mikyala wal mizan. Bayan ya hana su daga mummunan aiki, kenan yanzu yayi annahyu anil munkar. Dama guda biyu ne, al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Waɗannan guda biyu su ne ake umarnin mutane da su. Ka hana mutum mummunan aiki, sannan ka umarce da kyakkyawan aiki. To a can ya hana su daga mummuna, shine ya ce wala tanqusul mikyala wal mizan. To tunda kun daina kuma, yanzu umarni da nake son baku shine auful mikyala wal mizan, ku cika ainihin ma'auni watan na mudu, wal mizan, da ma'auni da ake auna da kilo, bil qist, da adalci. Kenan idan kun tashi awo, ku dinga aunawa da adalci. Wala tabkhasu nasa ashiya'ahum, kada ku dinga tauye mutane abubuwansu. Mutum ya kawo buhun geronsa, shi a gida ya auno mudu 40, amma in ya kawo kasuwa sai kaga ya kuma mudu 38 ko da bakwai. Wannan kuma bayyana nasaba da su masu awan. Za ga yadda ake aunawa, lokaci ma in an je sai an haɗa da hannu, shi ma ya kwaso nashi a ta zubawa don daidai a samu a rage wani abu. To shine yake ce musu ku dinga awo na ainihin adalci. Wala tabkhasu nasa ashiya'ahum, kada ku dinga tauye wa mutane, kuna rage wa mutane abubuwansu da suka kawo kasuwa. Mutum ya kawo gero ko dawa ko masara, ku yi ƙoƙari ku auna masu da adalci. Wala ta'thaw fil ardi, kada ku yi ɓanna a bayan ƙasa, mufsidina, kuna masu tsallake iyaka. Bi ma'ana wato ta'athau shine kar ku ainihin cutar da al'umma, mufsidina, kuna masu ɓannata ƙasa da lalacewata. Ashe ya nuna tauye mu na ga cikin abin da ke kawo ƙasa lalacewa. Allah ya tsare mu. Sai ya ce me? Baqiyatullahi.
بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين وما أنا عليكم بحفيظ.
Baqiyatullahi, ku sani abunda Allah Tabaraka wa ta'ala yake da shi na arziki wanda ya ajiye maku, watan arzikin Allah kenan. Kamar yadda ya gaya mana a cikin suratul Juma'a cewa idza ra'aw tijaratan aw lahawan infaddu ilaiha, idan sun ga kasuwanci ko kuma waɗansu abubuwan shagala na duniya, Sai su kutsa kai zuwa gare ta, wa tarakuka qa'iman, su bar kai annabi kana tsaye kana gabatar da huɗuba a ranar Juma'a. Sai ce ƙul, ka gaya musu, ma indallahi, abin da ke wajen Allah na arziki, khairun, ya fi alkhairi, minan lahawa minat tijara, bisa ga abubuwan shagala da kuke fama da su da kuma kasuwancinku. In kuna neman arziki, yana hannun Allah. Ba sai ka yi zalunci za ka yi arziki ba. In Allah ya tashi baka arziki, bai buƙatar sai ka yi zalunci, sai Allah ya arzuta ka. Shi yasa ce baqiyatullahi, abun da ke hannun Allah na arziki, khairul lakum, yafi alkhairi gare ku, in kuntum mu'minin, in dai kun kasance masu imani, to ku daina neman arziki ta hanyar da bai dace ba. Wa ma ana alaikum bi hafiz, ni ban kasance mai tsaro akan ku ba. Allah shine mai tsaro, kuma shine zai sakamta muku da abun da ainihin kuka aikata. Sai ya ce me?
قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد.
To ga ansar da suka bashi. Yanzu mun ji Annabi Shu'aibu ya gaya musu magana, ya tsara musu magana da saƙon Allah zuwa gare su. Ƙalu, sai suka ansa musu suka ce, ya Shu'aibu, ya kai Shu'aibu, asalatuka, yanzu sallolin da kake yi, watan kenan suna ganin tunda yawan salloli da yake yi da ibada da yake yi, ita ce wannan sallolin ta amuruka, ita ce take umarninka, an naturaka ma ya abudu aba'ana, take umarninka mu bar abun da iyayenmu suke ainihin aikatawa, suke bautawa na gumaka. Yan sallolinka su ne suke hana ka wannan? Aw an naf'ala fi amwalina ma nasha, kuma yan sallolinka su ne suke hana ka har kake umarninmu watan kar mu aikata abin da muka ga dama a cikin dukiyanmu? Dukiya tamu ce, eh? Don me za ka ce in mun tashi awo sai ka ba mu ka'idan mu yi awo da adalci? Dukiyar mu ce, ka bari mu yi abin da muka dama, ya kai Shu'aib. Shine yake cewa innaka, suke cewa innaka, haƙiƙa kai, la'antal halimu, lalle kai mai haƙuri ne. Yanzu sai a kawo sai kai kai awo daidai, ba za ka ɗan rage wani abu ba don ka ɗan ƙara wa kanka. Rashidun, kuma lalle kai shirye ne. Watan kamar izgili suke masa, sannu sannu shiryayye, sannu mai haƙuri, mu kan ba za mu iya ba awo kan sai mun yi zalunci, sai mun tauye mudu, ta haka ne za mu tara dukiya, ta haka ne za mu samu dukiya mu ta haɓaka. Amma tun da kai ɗin ne shiryayye mai haƙuri, to ka je kai ta yi, mu kan ba za mu yi ba. Sai ya ce mai?
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب.
Ƙala, sai Annabi Shu'aibu alaihi salatu wasu ya ce, ya ƙamu, ya ku mutane na, ara'aytum, ku bani labari, in kuntu ala bayyinatin min rabbi, idan na kasance ina akan wata hujja bayyananna, ina da wani dalili daga wajen Ubangiji na da ya aiko ni da shi nake gaya muku wannan magana, wa razaqani minhu rizqan hasana, kuma Allah ya arzuta ni daga wajensa arziki mai kyau, ba tare da tauye mudu ba, ba tare da zaluntar kowa ba. To ku bani labari, wane ne kuma wanda zai hana arzikin ya zo wajena kenan? Kamar yana gaya masu cewa shin yanzu arzikin ni da nake shi ma ɗan kasuwa ne irin ku, gashi ba na zalunci, amma duk da kuma arzikin na yana haɓaka. To wa yake arzuta ne ba Allah ba? To kuma me yasa ba za ku dawo ku yi irin nawa ba? Wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu, ba ina nufin in maye maku ba akan abun da nake hana ku yinsa. Ba ina so ne ku bari ni in je in aikata ba. Ba ina kora muku 'yan kasuwa ba ne don su zo wajena ni ma in samu in cuce su. A'a, in uridu illa al-islaha, ni ba abun da nake nufi face gyara. Ina son a gyara ɗabi'u, a gyara halaye, a daina zalunci. Mastata'tu, gwargwadon hali zan yi wannan. Wa ma tawfiqi illa billahi, Kuma dacewa ta da ainihin kasancewa ta akan hanya madaidaiciya bai kasance ba face a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba ni ne na ba kaina shiryar ba. Wannan abin da kuke gani da nake umarnin ku da shi, ni ma da Allah bai shiryar da ni ba, da ni ma na kasance tare da ku a cikin wannan ainihin watan hali na zaluntar mutane. Amma kun ga da yake Allah ya man tawfiq, ya man dacewa, gashi ya ɗora ni akan hanya, ya nuna min abu kaza ɗin da nake na tauye mudu zalunci ne, haramun ne, gashi na bari ina yin abun da yake daidai, kuma gashi Allah yana arzuta ni. Shine wa ma tawfiqi illa billah. Alaihi tawakkaltu, ga Allah ne na dogara shi kadai ba ga waninsa ba. Wa ilaihi unib, kuma zuwa gare shi nake mayar da al'amurana. Sai ya ce me?
ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد.
Wa ya qaumi, ya ku mutane na, inni annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam, la yajrimannakum shiqaqi, kada saɓani da ni da ku, kenan saɓanin da kuke da ni ko kuma ƙiyayyar da ke tsakanina da ku ko rashin jituwar da ke tsakanina da ku ya ɗauke ku ya sa ainihin ku faɗa zuwa ga azaba. An yusibakum mithlu ma asaba qauma nuhin, har akai zuwa kwatankwacin abin da ya shafi mutanen annabi Nuhu ya same ku. Mutanen annabi Nuhu Allah ya halaka su da me? Da tufana. Aw qauma hudin, ko abin da ya sa mutanen annabi Hud da aka halaka su da tsawa ya zo ya same ku. Aw qauma da iska, aw qauma salih, ko kuma mutanen annabi Salih da aka halaka su da tsawa ya zo ya same ku. Kada ainihin kiyayya da ni ko gani na ni ba kowa ba, ko ganin cewa a'a ni ɗin ɗan kasuwa ne irin ku, da ku ƙi yadda ku bi abin da ke umarnin ku da shi, wannan musiba ta zo ta same ku irin ta samu waɗancan mutane, mutanen annabi Nuh da annabi Hud da annabi Saleh. Wa ma qaumu lutin minkum bi ba'id, haka nan mutanen annabi Lut ai ba sa nisa da gare ku. Bi ma'ana watan in ana magana akan zancen watan bi ba'id, watan kamar nisa na zamani kenan. Mutanen annabi Lut ai ba a daɗe halaka su ba kafin ku, kun ji labarin abin da ya same su, to kada irin shi ya zo ya same ku. Ko kuma nisa na ainihin makan kenan, mutanen annabi Lut da ke Jordan ɗin nan ai ba sa nesa da ku da kuke Saudi Arabia. Don haka wa ma qaumu lutin minkum bi ba'id. Wastaghfiru rabbakum.
واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود.
Wastaghfiru rabbakum, kuma ku nemi gafarar Ubangijinku na abun da kuka ainihin aikata na zalunci da rashin bin dokokinsa da kuma saba masa da bautar waninsa. Thumma tubu ilai, sannan ku tuba zuwa gare shi. Waɗannan abubuwa guda biyu idan mutum ya riƙe su, yawan tuba da yawan istighfari, zai haɗu da Allah lami lafiya. Duk wanda yake so rayuwarsa ta yi kyau, to ya lantsi yawan istighfari da tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Da kayi laifi, ka maza ka nemi Allah ya gafarta maka, sannan ka janye daga aikata laifin. Domin shine bambanci tsakanin al-istighfar wa tauba. At-taubatu ar-ruju'u anil ma'asiya, barin sabon shine tuba. Al-istighfaru neman Allah ya gafarta maka laifin da ka aikata. To kuma biyun suna tafiya ne concurrently. Ba ka ce a'a bari in bar sabo kuma ba zan tubar ma Allah ba, kuma ba za ka ce bari in tubar ma Allah kuma ba zan daina sabon ba. Dole guda biyun Hassan da Husaini ne, tare suke tafiya. Ka yi laifi ka tuba, sai kuma ka nemi Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta maka. Ka yi laifi ka nemi gafarar Ubangiji, to kuma ka daina laifin. Waɗannan guda biyu su ne mabuɗin kowane irin alkhairi. Shi yasa annabi Nuhu ya gaya wa mutanensa, wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yamdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Yace na ce ku nemi gafara Ubangijinku, lalle shi mai yawan gafara ne, ba wanda yake yawan yafiya da gafara kamar Ubangiji. Kullum hannunsa a buɗe yake. Ar-rasul alayhi salatu wasallam ce inna Allah yabsutu yadahu bil layl liyatub musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin nahar liyatuba musii'ul layl.
Allah yakan shimfiɗa hannunsa da dare domin wanda ya aikata sabo da rana ya zo ya tuba. Haka kuma idan rana ta yi, hannunsa a buɗe ke, ƙofarsa a buɗe take domin wanda suke saba wa Allah da dare su zo su tuba. Don haka ƙofar tuba buɗe take, kowa ya tubar ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Istighfari yana maganin talauci, yana maganin ainihin baƙin ciki, yana maganin damuwa, yana maganin maƙiya, duk abun da ka sani. Domin kaga da ya ce innahu kana ghaffara yursil salama alaikum midrara, sai ya sauko muku da sama da mai yawan zubar da ruwa ku samu arziki na noma. Wa yamdidkum bi amwalin wa banin, kuma ya ninninka muku dukiya, ya ƙarfafa ku da dukiya da 'ya'ya. Wanda ma yake neman 'ya'ya na gari yawaita istighfari. Shi yasa wani ya zo ya ce wa Hassan al-Basri, ni ina da matsala na yawan fushi, ya ce kai ta istighfari. Wannan zai ce matata ba ta haifuwa, ya ce ka je kai ta istighfari. Wannan ya zo ya ce talauci ya dame ni, ya ce je kai ta istighfari. Sai ɗalibai suka ce a wancan ya zo da kaza ka ce istighfari, wannan kai baka da wani mabuɗi sai guda ɗaya, ba wani abun kuma sai shi. Ya ce eh, ba ka ganin Allah ya ce qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaikum midrara. Kaga manomi kenan a mai buɗe. Wa yamdidkum bi amwalin wa banin, maganin talauci ko wa banin da 'ya'ya kuma na gari. Sannan sai ce wa yaj'al lakum jannatin, Allah ya sanya muku gonaki, wa yaj'al lakum anhara. Sannan kuma sai ce malakum la tarju lillahi wa qara, in kana neman natsuwa ka samu kyakkyawan dangantaka tsakaninka da Ubangijinka, istighfari ne hanya. Dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce man lazimal istighfara, duk mutumin da ya lazinci istighfari, ja'ala Allahu lahu min kulli karbin makharaja. Duk an bakin ciki da kake ciki, duk wani damuwa, Allah zai sa ma mafita. Wa yarzuqu min haythu la yahtasib, kuma Allah zai arzuta ka ta inda ba sani ba. So in dai kana yawan ta istighfari, lalle Allah zai arzuta ka ta inda baka sani ba. Shi yasa yake cewa wastaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku, thumma tubu ilayhi, sannan ku tuba zuwa gare shi, ya ku mutane na. Kun ga wannan duk khutba ce Annabi Shu'aibu yake wa mutanensa domin ya jawo hankali zuwa ga bautar Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace inna rabbi, haƙiƙa Ubangiji na, rahimun, mai yawan jin kai ne, mai yawan tausayi ne, sannan wadudun, mai tsananin nuna soyayya ne. Kenan Allah yana son bayansa, Allah yana son masu yawan tuba. Inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah yana son masu yawan tuba, shi ya saka idan kun tuba Allah zai so ku. Innahu rahimun wadud. Sai ya ce me?
قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز.
Na'am. Yace qalu, suka ce ya Shu'aibu, ya kai Shu'aibu, ma nafqahu kathiran mimma taqul, mu fa ba ma fahimtar da yawan abin da kake faɗa. Ba wai ba sa fahimta ba ne, a'a, mu fa ba ma ɗauka abin da kake faɗa. Shine ma'ana ma nafqa. Ba wai ba su fahimci me yake so ya ce ba, saƙon sun fahimta, amma aikin ne ba za su yi ba. Ma nafqahu kathiran mimma taqulu wa inna lanaraka fina da'ifa, kuma mu hakika muna ganin ka kai mai rauni ne a cikin mu. Shine ainihin Sa'id ibn Jubair yake cewa saboda Annabi Shu'aibu ya samu lalura ta makanta a lokacin, sai suke ce masa mai rauni. Wasu ka ce a abin da suke da mai rauni a cikin shine bai da dangi da yawa kamar su, tunda su manya-manyan mutane da sarakuna da masu kuɗi sun fi shi dangi, don mafi yawan annabawa akan aiko su a cikin dangi wanda suke masu rauni, talaka. Dawud, Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam. Amma dukkan annabawa za ka tarar ba su da dangantaka da sarauta daga Annabi Sulaiman sai Annabi Salih alaihi salatu wassalam. To shine yake ci suke cewa wa inna lanaraka fina da'ifa, mu muna ganin ka mai rauni a cikin mu, walaula rahatuka, ba don yan jama'ar ka da kake da su da muke jin kunyar su ba. Kenan cikin dangin naka akwai wanda muna daɗe tare da su, muna jin kunyar su, dalilin su ne muke ɗan ɗauka maka. Ba don haka ba larajamnaka, da wallahi mun jajjefe ka, da mun jefe ka ka mutu tuntuni. Ya za ka zo ka dame mu? Eh, ka zo ka dame mu wai mu zo mu yi gaskiya mu daina. To in mun daina, me za mu ci? Me za mu ci? Yanzu ga misali, idan ka je ka ci wa 'yan canji a bi ƙa'idar musulunci a cikin canji, za su ce mai me za mu ci? To Domin ƙa'idar canji, ƙa'idojin da aka sa a cikin canjin kuɗi, na farko Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in dai kuɗi iri ɗaya ne, to ba yadda za a canza su da fifiko. In ba haka bari ba ta shiga. Naira da naira, da sabuwa da tsohuwa duk ɗaya ne. To amma yanzu in ka je ka ce kana son canjin sababbin kuɗi, sai a ce ka kawo naira 11,000 ko 12,000 a baka tsofaffi, a baka sababbi 10,000. Wannan riba ne. Na biyu, idan kuɗin suna da daraja iri ɗaya, idan daraja su ba iri ɗaya ba ce, kamar a ce naira da dola, kaga daraja, value nasu ba iri ɗaya ba ne. To idan aka je ƙa'idar da Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ke cewa shine yadan biyadin, ha'an wa ha'an. Dole sai zan ba ni in baka, hannu da hannu. Ya ce in ba haka bari ba ta shiga. Bai halatta ka je ka ba da dalarka a ce sai an jima za a kawo ma naira, riba ta shiga. So duka waɗannan yare-yare da ke tsayawa su bakin titi su ce kawo dala in shiga in yi ma canji, riba ta shiga. Sai dai su je su kawo su karɓo ɗin, kana miƙa masu su miƙa maka. Shine yadan biyadin. Haka Annabi ya ce hannu da hannu, ha'an wa ha'an, amshi kai ma amshi, haka Annabi ya ce. To duk iri-irin wannan abubuwa suna cikin ƙa'idoji. To amma yanzu in ka bar sai ce to in muka yi haka me za mu ci? To shine suke ce masa, suke ce Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam a nan suka ce watan walaula rahatuka, ba dan yan jama'a kan larajamnaka, da mun jajjefe ka, ya za ka zo ka hana mu yin abin da muke so? Kuma duk wanda zai amur bil ma'ruf haka yake. Yanzu ko a gwamnati, a office, an sa ka office kace kana son a yi gaskiya, wallahi ka jawo kanka ruwan zafi na dafa ka. Sai dai kai ta addu'a Allah ya kare ka. Amma sai sun bi hanyoyi duk da za a bi, ko dai a kulla ma sharri, a yi ciwa-ciwon kuma a shigar da kai baka sani ba, ko kuma a sa a ɗauke ka a ofis ɗin, biyu kenan, ko kuma a ma asiri, ya zama da an kawo takarda ba ka gani kawai sai kai approving, ko kuma a kawar da kai daga doron ƙasan ba, saboda ɗai ka hana mutane cin haram, saboda ɗai ka mace mutane a yi gaskiya. Wallahi sai an ɗauki matakin da za a ɗauka. Shi yasa duk wanda aka ɗora shi akan aiki na ofis ko wani abu yana son yi gaskiya, to ya tashi da addu'a. Wallahi gwamna gaba ka ga bacci ba, minista bai da lokacin bacci, ƙiyamun laili da addu'o'i ya kama shi, ya kuma roƙi yan uwa su taimaka mai da addu'a Allah ya cece shi daga sharri, in dai gaskiya yake so a yi. To matsalan shine shi kansa bai son gaskiyar. Amma in dai kana son ka yi gaskiya, to wallahi sai ka yi ta taka takon saƙa da mutane. Asalin ɗan adam azzalumi ne, innahu kana zaluman jahula. Asalin ɗan adam haka aka halicce shi, a inbuilt ne zaluncin. Shi za ga ko a tun a yaranta za ga ana samu, sai ga tun yaranta za ga wani ya kwaɗe wani, wani ya ɗauke wani abu ya ɓoye, wani ya ɗauki kaza, duk tun daga yaranta ake samun irin wannan. To amma an ɗora wa iyaye alhakin su yi ƙoƙarin gyaggyarawa gwargwadon hali, da society da sauran mutane a taimaka wajen da za a gyara ɗin. To idan society kuma ya lalace zama corrupt, to ta ina kuma gyaran zai zo? Shi yasa suka ce walaula rahatuk, ba don jama'ar ka da muke yan kaɗan da kake da su da muke jin kunyar su muke jin nauyin su ba, larajam naka, wallahi da mun jajjefe ka, da mun kashe ka ya kai Annabi Shu'aib. Wa ma anta alaina bi aziz, kai ba kasance wanda kake ka gagare mu ba, baka buwaye mu ba, in mun ga dama za mu iya kawar da kai. Amma saboda nauyin da muke ji na jama'ar ka da kunyar su da muke ji, shi yasa muke ƙyale ka. Qala ya qaumi.
قال يا قوم أرهطي أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم ظهريا إن ربي بما تعملون محيط.
Qala, sai Annabi Shu'aib yake ce masa ya qaumi, ya ku mutane na, arahati a'azzu alaikum min Allah, yanzu mutane na dangi na su suka fi ba ku tsoro, suka fi matsayi, suka fi mutunci a wajen ku bisa ga Allah? Yanzu kun fi jin kunyar su bisa ga Allah? Ni fa saƙon Allah na kawo muku.
Amma ku ce ba don dangina da kuke jin nauyin su, kuke jin kunya saboda kun jajjefe ni. Yanzu kuna nufin dangin kuɗin nan, dangina ɗin nan sun fi Allah matsayi a wajen ku, sun fi ƙarfi, kun fi jin tsoron su fiye da Allah. A'azza alaikum min Allah wattakhastumuhu wara'akum dhuhriya, kun ɗauki Allah kun jefa shi bayan bayan ku, ba ma'ana ba ku damu da shi ba, ba kwa ganin girmansa, ba kwa ganin mutuncinsa, ba kwa tunanin zai iya kama ku. Inna rabbi, haƙiƙa Ubangiji na, ku sani, bima ta'maluna muhit, mai kewayewa ne na abin da kuke aikatawa, ya san duk mai kuke ciki. Sai ya ce mai
ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب وارتقبوا إني معكم رقيب.
Wa ya qaumi, ya ku mutane na, i'malu ala makanatikum. To yanzu kan tura ta kai bango, yayi yayi sun ki, ya ce to shikenan, lakum dinukum waliyadin. I'malu ala makanikum, ku je ku yi aiki akan ɗabi'unku da halayenku, bi ma'ana ku yi aikin duk da kuka dama. Inni amin, ni ma zan je in yi aikin da Allah ya saka ni, bi ma'ana zan je in bi dokokin Ubangiji na, ku kuma ku je ku bi son zuciyarku. Sawfa ta'lamuna man ya'ti azabun yukhzi, da sannu za ku gane wane ne azabar da za ta tozarta shi, ta wulaƙanta, za ta zo masa. Cikin ni da ku, waye azaba za ta zo ta tozarta shi? Wa man huwa kadhibun, kuma da sannu za ku gane waye mai ƙarya ni da ku. Da ni da ke kiran ku zuwa ga atoye mu, da ku da kuke cewa a'a, ba don ƴan uwana ba da kun ji cefe ni, da sannu za a ga waye azaba za ta saka mu kuma waye maƙaryaci a cikin mu. Wartaqibu, ku ci gaba da jira, ku ta jira ku gani. Inni ma'akum raqibun, ni ma ina nan ina jiran abin da Allah zai yi. Da haka yanzu mu sa ido mu gani. Sai aka yi mai
ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين.
To yanzu an kai ƙarshe, Allah ta'ala ya iyakan lokacin da ya iba masu na su gyara, su karɓi wa'azi, yayi ba su karɓa ba, sai Allah ya aiko a halaka su. To da aka zo halaka su, Allah ya ce walamma jaa amruna, lokacin da umarninmu ya zo na a halaka mutanen Annabi Shu'aib, mutanen Madiyana, najjayna Shu'aiba, sai muka tsiratar da Annabi Shu'aib, walladhina amanu ma'ahu, da wanda suka yi imani tare da shi, bi rahmatin minna, da rahama daga wajen muka tsiratar shi daga wannan azaba. Wa akhadhat alladhina zalamu as-sayhatu, sai tsawa ta kama waɗanda suka yi zalunci, fa asbahu fi diyarihim jathimin, sai suka waye gari suna gugurfane a cikin gidajensu, ga sunan kowa ya gugurfana, da aka yi tsawon kowa ya faɗi, shikenan suka duddurƙushe. Wannan kaga a can cikin Suratul Shu'ara Allah ya ce sun ce a aiko masu da azaba daga sama, fa asqit alaina kisfa minas sama in kunta minas sadiqin, ka jefo mana kabakin azaba daga sama. In ba wauta na kafiri ba, maimakon ka ce Allah ka shiryar da ni in gaskiya ne in bi, kuma kana nema a kawo ma azaba. To sai Allah ta'ala ya ce a cikin waccan aya ce fa akhadhahum azab yawmi dhulla, sai azaba ta yini na girgije ya kama su. Malamai suka ce azaba yinin girgije shine aka sanya garin ya zama wani irin zafi ya da mutanen garin, ko ina ka shiga zafi ne. To sai Allah ya aiko girgije na wuta, amma ƙarƙashin girgijen sai Allah ya san air condition, da ka zo wajen sai ka ji irin sanyiya da ke ka. Ɗaya na zuwa ya ji sanyi, kafin ka ankara an cika ƙarƙashin girgije yana ta faɗi, suna ta shiga cikin wannan girgijen, sai da duk garin gaba ɗaya suka shiga ƙarƙashin inuwar, sai Allah ya sauko da wannan girgijen ya ƙona su gaba ɗaya. Shine azabu yawmin dhulla. To yanzu ya za a haɗa wannan da waccan? Waɗancan aka ce Ashabul Hijr aka aikawa, abin nan masu bautan gumaka a bakin rijiya, su aka aika da waccan azaba. Su kuma mutanen Madina aka ce su kuma an aika musu ne da tsawa, mala'ika je daka musu tsawa. Wasu ka ce a'a, abin da ake nufi a lokacin da su za a sako wannan girgijen, sai da aka musu tsawa Ta kama suka ruɗe, sannan aka azabtar da su. Ala kulli halin dai an halaka mutanen Madiyana da tsawa daga wajen Allah, daga wajen mala'ika Jibril. Fa asbahu fi diyarihim jathimin, sai suka waye gari suna gugurfane a cikin gidajensu. Ka allam yaghnaw fiha.
كأن لم يغنوا فيها. ألا بعدا لمدين كما بعدت ثمود.
Ka allam ya gano fiha, kai ka ce ba su zauna a wannan garin ba, kamar ba su taɓa wadatuwa a cikin wannan gari ba. Ba su ba ne 'yan kasuwan nan masu motoci da gidaje da sauransu irin nasu na da mawadatan nan, to gashi duk an halaka su, gari ya ƙone kamar ba a taɓa rayuwa a ciki ba. Allah ya ce ka allam ya gano fiha, kai ka ce ba su taɓa zauna a cikin wannan gari ba na Madiyana. Ala, Allah ya ce ku saurara, bu'udan li Madiyana, nisanta daga rahmar Ubangiji ta tabbatar mutanen Madiyana da aka halaka su. Kama ba'ida Thamud, kamar yadda aka nisantar da Samuda, mutanen Hijr, mutanen Annabi Saleh, nisanta daga rahmar Allah Tabaraka wa ta'ala ta tabbata a gare su. Kenan yanzu Allah na kamanta abin da ya samu Samudawa da abin da ya samu mutanen Madina, dukkan su Allah ya nisantar da su daga rahmarsa kuma ya azabtar da su. Sai ya ce mai:
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد.
To yanzu an gama da kissar Annabi Shu'aibu, sai kuma aka shiga ba mu labarin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, shi da ciyaman na 'yan iska watan Fir'auna. Allah ta'ala ce walaqad arsalna Musa, kuma hakika mun aika Annabi Musa alaihi salatu wassalam bi ayatina, da ayoyinmu. Cikin ayoyin da aka bashi akwai sanda mai zama macijiya ko da kuma hannu da yake zama haske. Haka kuma akwai waɗansu ayoyin kamar tufana da aka sa flooding ya cika garinsu, kamar kwarkwata da aka saka musu, kamar kwaɗi, kamar fara, dukkan su arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafada wal dama ayatan mufassalat. Allah ce mun aika Annabi Musa da waɗannan ayoyi wa sultanin mubin, da kuma hujja bayyananna cewa Allah ne ya aiko shi zuwa gawa ila fir'auna, zuwa ga fir'aun watan Pharaoh mutumin Masar, wa mala'ihi, shi da ministocinsa mashawartansa. Fattaba'u amra fir'aun, amma sai suka bi umarnin fir'auna, suka bar na Annabi Musa alayhi salatu, suka biyo fir'auna cikin abubuwan da yake kiran zuwa gare shi. Wa ma amru fir'auna bi rashid, kuma al'amarin fir'auna bai kasance akan shirya ba, ba hanya ce ta samun tsira ba. Sai ya ce mai:
يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود.
Ya ƙudumu ƙaumahu, shi fir'auna ɗin nan zai jagoranci mutanensa, yana gaba suna biye, kamar yadda suka bi shi a duniya wajen batansa da ainihin shirkarsa, haka ranar kiyama zai jagorance su. Yau mana da kulla unasin bi imami, a ranar kiyama za a ko kira kowane mutane da shugabansu. Allah ya saka kira mu da bat. An kira mu ƙarƙashin jemage kamar an shiga uku. Muka aika shi zuwa ga fir'aun mala'i shi da mutanensa. Fattabu amra fir'aun, ya ce ya qadmu qaumahu yawmal qiyama, zai jagoranci mutanensa, yana gaba suna biye da shi a ranar kiyama. Fa awradahum an-nar, sai gangara da su wuta. Da haka yanzu jagoranta zai a masa, za a kira shi ne a ce ka jawo mutanen ku tafi, ga kuma hanyar da za ku bi. Zai ainihin jagoranci su har su shiga wuta, shine fa awradahum an-nar, ya shigar da su wuta. Wa bisal wirdul mawrud, kai tir da wannan gangarawa da suke a cikin wannan wuta, tir da wannan wuta ya kasance ita ce magangararka. A ce ka gangara gangarawa da za ka yi sai cikin wuta, Allah ce tir da irin wannan gangarawa. Sai ya ce mai:
وأتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة بئس الرفد المرفود.
Wa utbi'u fi hadhihi, kuma aka biyo masa a cikin wannan, wata wannan rayuwa ta duniya kenan. Kaga mai maka a ce fi hadhihi dunya, tunda an ambata a can baya ba buƙata kuma a sake maimaitawa.
Saboda balaga ta Alkur'ani, ya ce wa utbi'u fi hadhihi, kuma aka biyo masu a cikin wannan, wata ita wannan rayuwa ta duniya, la'anatan, da la'ana. Baka taɓa jin aka ambaci Fir'auna ce Allah ya masa rahama ba? Ko kun taɓa jin Allah ya ji kansa? Ba a taɓa ba. In fa ka ce Allah ya ji kansa ma laifi ne, tunda kafiri ne. Wa ma kana lin nabi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina. Bai dace ba, bai yiwa ga annabi ko mai imani su nemi gafara ga duk wanda ya mutu yana kafiri. Kuma kaga Fir'aun tun da ya bar duniya tsine masa albarka ake yi. Shine wa utbi fi hadhihi la'anatan wa yawm al-qiyama, kuma ranar kiyama kuma tsinuwar za ta sake tabbata a kansa. Kaga tsinuwa saman tsinuwa. Sai ce bi'sar rifdul marfud, kai tir da abun da aka ninninka masu na azaba, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mai:
ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وحصيد.
Allah ce bi'sar rifdul marfud, ma tantir da wannan ninninkawa ta la'ana da aka yi musu, ga la'anar duniya, ga la'anar kiyama, ga kuma azaba da ake ninninka musu ita tun a cikin kabari ana masu. Annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya. Kullun sai an ɗauki mutanen Fir'auna an kai su wuta an dawo da su. Da safe a kai su su ɗanɗano azaba, da yamma kuma a kai su. Shine Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa akan hanya ta zuwa ta inda mutanen Fir'auna ke bi su je wuta domin a ɗanɗana masu azaba da safe, akan hanyar akwai mutane suna kwakwance saboda ciki ya musu ƙato. Sun ci dukiyar maraya, sun tara dukiyar marayu sun cinye. Annabi alaihi salatu ya ce mutum zai zo da cikinsa ya yi girman ƙaton gida, manshan Annabi ya faɗa, ba ma irin wannan ginin ba. To kana da ciki girman wannan hall, ina za ka kai shi? To abun da ke ciki kuma wuta ne, saboda dukiyar maraya da suka ci. In sun tashi suna son su kauce daga hanyar, sai cikin ya riƙe su kasa tashi. Kana ganin ko yanzu aka ce a gudu, duk wanda yake da tumbi ai za a bashi baya, ballanta irin wancan tumbin na azaba. To ana idan sun tashi su gudu don su kauce hanyar da mutanen Fir'auna ke bi, sai cikin da cikan nasu sai su kasa ta ɗagawa saboda cikin yayi nauyi. To a kansu mutanen Fir'auna za su bi, a kansu za su dawo, an jima kuma a kansu za su bi, a kansu za su dawo. Annabi ya ce ita ce azabar masu cin dukiyar maraya a cikin kabari kafin a je barzakh, kafin a je ainihin kiyama. To shine Allah ta'ala yake gaya mana cewa ranar kiyama, watan yu'raduna alaiha guduwan ashiya, za a dinga gitta su akan azaba da safe da kuma yamma. Wa yawmal qiyamati, idan kiyama ta zo kuma sai Allah ce adkhilu ala fir'auna ashad al'azab, ku shigar da mutanen Fir'auna a cikin mafi tsananin azaba. Allah ya tsare mu. Sai ya ce mai, ya ce zalika min anba'il ghaibi, wannan yana daga cikin labarukan gaibu. Ko? Oh, zalika min anba'il qura, wannan yana daga cikin labarukan mutanen alƙarya, bi ma'ana al'umomi su ne alqura. Domin an ce alqura ana nufin alƙarya, gari. To gari kuma in babu mutane ai ba gari ba ne, ko ba haka ba? Rugga da Fulani take rugga, in babu Fulani ya zama mai dajin Allah. Saboda haka gari sai da al'umma yake zama mai, yake zama gari. Yanzu a ce Abuja kowa ya fita ya barta, ina amfaninta? Shi yasa in ana magana al'umma sai ce qura, wata mutanen garin. Muna zalika min anba'il qura, wannan shine labari, wannan yana ga cikin labarin al'ummomi da muke baka su. Aina qussuhu alayka, muke labarta maka su ya Rasulullah. Wannan daga cikin abin da yake nuna annabtarka, domin in kai ba annabin Allah ba ne, ina ka samu wannan labari? Mutanen da an halaka shekara dubbai kafin ka zo duniya, amma gashi ka kawo labarin su daidai yadda yake. In ba annabin Allah ba mai iya kawo wannan. Sai ce min ha, daga cikin waɗannan alƙaryun mutanen da muka halaka, garuruwan ƙa'imun, akwai wanda har yanzu garuruwan suna nan, gine-ginen suna nan har yanzu, kamar Hijir da ake da shi a cikin Saudi Arabia. In ka je za ga ginin nan amma ba mutane. Wa hasidun, akwai kuma wanda suke an rurusa su, watan an giggirbe su sun faɗi ba ka ganin su, watan waɗansu ma sun zo sun yi mai, sun yi gini a kai. Shi yasa ce min ha qa'imun wa hasid. Wa ma zalamnahum.
وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك وما زادوهم غير تتبيب.
Allahu tabaraka wa ta'ala ce halaka su da muka yi dalilin laifukan da suka aikata, wa ma zalamnahu, ba mu zalunce su ba, tunda ba wanda muka zalunta ba tare da mun sanar da shi ba. Kowanne mun aika da manzo ya gaya masa ga abin da za ka yi, ya ƙi yi. Don haka da muka halaka su ba mu zalunce su ba, lakin zalamu anfusahum, sai dai su suka zalunci kawunan su da suka ƙi bin umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Fama aghanat anhum alihatuhum allati yad'una min dunillahi, kuma allolin da suke kira na gumaka da sauran shehannai da sauran abubuwan bauta ba su wadatar da su da komai ba. Watan allolin da suke kira wanda ba Allah ba, ba su wadatar da su da komai ba, min shay'in, da wani abu. Lamma jaa amru rabbika, lokacin da umarnin Ubangijinka ya zo na a halaka su, ba wani gunkin da ya hana, ba wani abin bautan da ya hana azabtar da su ne. Wa ma zaduhum ghaira tatbib, ba abin da suka ƙara musu face hasara, face nadama. Domin lokacin da aka zo aka halaka su, kaga ba su taimake su ba, sai cikin nadama suna damun san da ba mu bauta muku ba. Sai ya ce me?
وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد.
Wa kadhalika akhdhu rabbika, haka ne kamun Ubangijinka yake. An ba mu labarin waɗannan annabawa ne don a gaya mana yadda Ubangiji ke kama wanda suka ƙi bin umarninsa. Ya ce idza akhadha alqura, haka kamun Ubangijinka yake idan ya kama mutanen alƙarya, wa hiya zalimatun, suna masu zaluntar kansu. Shi yasa shi Ubangiji yana da haƙuri, za ka yi ta tsokanarsa, ka yi ta saba masa, ya ta ƙyale ka, amma ranar da ya kama ka sai kuma ka kasa ina za ka sa kanka. Yanzu akwai mutane waɗansu na nan sun tsufa. A can baya sanda ake yaranta an yi wa Allah rashin kunya, an yi duk abin da ake. Yanzu kuma tsufa ya zo, Allah ya kama su, ba ya iya yin komai, Allah ya kama shi. Shi yasa Annabi alaihi salatu ke cewa inna Allah la yumli lidh-zalimi, lalle Allah na yin jinkiri ga wanda yake zalunci, hatta idza akhadhahu, sai ran da Allah ya kama shi, lam yuflithu, ba zai iya kucewa Allah ba. Shi yasa in kaga Allah yana ƙyale ka, talala yake maka. Shi yasa ya ce kadhalika akhadhu rabbika, kadhalika akhadhu rabbika, haka kamun Ubangijinka yake, idza akhadha alqura wa hiya zalima, inda ya kama alqarya suna ainihin zalunci, inna akhadahu alimun shadid, lalle kamun Allah alimun mai tsanani ne, watan mai radadi ne, shadidun kuma mai tsanani. Sai ya ce
وما نؤخره إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود.
Inna fi dhalika la'ayatan, lalle a cikin waɗannan labaruka da aka ba mu na halaka waɗannan al'ummomi da suke wa Allah rashin kunya aka halaka su, la'ayatan, lalle akwai aya, akwai abun lura ga duk mutum mai hankali. Amma ba kowa ba ne zai iya zama aya gare shi sai wa? Liman khafa azabal akhirah, sai ga wanda yake jin tsoron azaba ta lahira, shine kawai wa'azi ke amfani. Shi yasa ya ce wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Kana wa'azi, wa'azi zai amfani mai imani ne kawai. Wani gani yake don baka samu dama ba ne, wani kuma gani yake ya za a yi ka ce ya daina kaza, saboda me? Imaninsa yana da rauni. To wanda yake tsoron lahira shi kaɗai ne waɗannan labaru ke zama aya gare sa. Zalika, shi wancan yini na lahira, yawmun majmu'ul lahu nas, shine yinin da Allah zai tattara mutane a cikinsa. Zalika yawmut taghabun, yawma yajma'u yawmal jam'i, ko ranar da Allah zai tattara su domin ranar tattaruwa gaba ɗaya. Qul innal awwalina wal akhirin lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Lalle mutanen farko da na ƙarshe abun tattarawa ne a wani lokaci da aka san sanya masa lokaci, wato wani lokaci sananne.
Dukkan mutanen duniya sai Allah ya tara su waje ɗaya. In banda Allah ba mai wannan, bayinsa ne kuma zai tattara kowa da kowa. Duk duniya ba wanda ya sai tara mutane, duk mulkinsa ya tara mutane a lokaci ɗaya a waje ɗaya, ya ce dukkan mutanen garin nan ina son ganin su. Yanzu ko da kuwa yanzu shugaban ƙasa ya ce yana son duk mutanen Abuja su taru a Eagle Square, wani ma ya san an yi, wani ya ce rabu da shi baya ƙaran kuɗin mai, wani zai ce kaza, wani zai ce kaza, bai isa ba a tattaru waje ɗaya. Amma wannan dole ne ku zo. Walqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Gashi nan kun zo ɗaiɗaikunku. Shine yawmun majmu'ul lahun nas, ranar da za a tattara mutane inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa dhalika yawmun mashhur, kuma shine yini wanda yake watan wanda za a halarto a cikinsa, kowa sai ya je, ba wani mutum da zai laɓe, ba wanda zai ce a'a ni ba zan je ba, ba wanda zai ce ku jira ni, ni zan ɗan huta. Dukkan mu gaba ɗaya sai Allah ya tara mu waje ɗaya. Allah ya tsare mu daga azabar kiyama. Sai ya ce me?
وما نؤخره إلا لأجل معدود.
Wa ma nu'akhiruhu, ita kiyamar ba wai muna jinkinta ta ba ne illa li ajalin ma'lum, face domin lokaci sananne. Mun riga mun sa mata lokaci. Sabon Allah bai sa Allah ya canza alkawarinsa ya ce a yi kiyama a yanzu. Ɗa'ar mai ɗa'a ba ta sa a ce a yi kiyama don a shigar da shi aljanna. Saɓon mai saɓo bai sa Allah ya ce a yi kiyama in sa shi azaba. Shi Allah ya riga ya sa lokaci, ya sa masa kuma lokacin, kuma ya alkawarin sai lokacin za a tayar. In ba don haka ba abubuwan da ake aikata da tuni an tada duniyar. Amma tun da duniya an sa mata lokacin ƙarewarta, to sai lokacin ya yi. Wa ma nu'akhiru, ba muna jinkirta ba ne illa li ajalin ma'lum, face lokaci sananne da muka saka masa. Wannan kuma in yayi dole ne kowa ya mutu. Allahu tabaraka ta ce yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntaha. Sanin lokacin ta yana hannun Allah. Yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha, suna tambayar ka kamar kai an saka lissafin ta ne, ba ruwanka da ita. Ilimin ta na hannun Allah ta'ala, ya riga ya sa mata lokaci. Shi yasa ya ce wa dhalika yawmun mashhud, watan wa ma nu'akhiruhu illa li ajalin ma'lum ma'adud, watan ba ma jinkirta ta face ila li ajalin ma'adud, face lokaci ƙirgagge. Muna nan muna lissafi har sai lokacin yayi, sannan za a tayar da ita. Yawma ya'ti.
يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد.
Yawma ya'ti, ranar da yinin kiyama zai zo, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, la takallamu nafsun, babu wata rai da ta isa ta yi magana illa bi iznihi, sai da izinin Allah. Ba mai magana sai da izinin Allah. Hatta annabawa da manzanni ba wanda ya isa ya magana. Annabi ce wala ya takallamu yawma idhin illa ar-rusul wa da'awar rusul yawma idhin Allahumma sallim sallim. Ashe kaga yini ne wanda kowa wa khasha'atil aswatu lirrahman, dukkan wani sauti, duk wata magana, duk wani harshe ya riga ya kwanta saboda girman Allah mai rahama. Ba wanda ya ya magana sai da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Faminhum, daga cikin mutane da za a tattara ranar kiyama a masu hisabi, shaqiyyun wa sa'id. An kasa mutane kashi biyu, akwai shaqiyyun tababbe, wa sa'idun, akwai kuma wanda ya samu babban rabo. Allah ka sa mu cikin su'ada. To shaqi shine ainihin wanda ya taɓe, yayi shaqawa a nan duniya, ya ƙi bin umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala, don haka sai ya taɓe gobe kiyama. To ga sakamakon kowanne daga cikin su, fa ammal ladhaina shaqu.
فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد.
Fa ammal ladhaina shaqu, amma wanda suke shaqiyai, wanda suka taɓe, taɓaɓɓu a gobe kiyama, fafin nari, su kan sakamakon su suna cikin wuta, in ji Allah. Lahum fiha zafirun wa shahiqun, suna da wata irin ƙara da ke fitowa daga cikin ƙirjinsu, shine zafir.
Wa shahiqun, da kuma ƙara da ke fitowa daga bakunansu. Wata idan mutum ya sha azaba, ka san wani zaka je yana fitowa daga ƙirjinsa, wani kuma bakin zai furta. To idan azaba ta kai azaba, 'yan wuta suna fitar da sauti iri biyu. Akwai wanda yake fitowa daga cikin zuciya, daga ƙirjinsu, akwai wanda yake fitowa daga bakinsu. To shine ke cewa lahum fiha zafirun, suna da wata irin ƙara da ke fitowa ta azaba da ake masu daga ƙirjinansu, wa shahiqun, da kuma ainihin ƙara ta baki. Khalidina fiha, za su dawwama a cikin wannan wuta da suka shige ta. Ma damatis samawati wal ardu, matuƙar sammai da ƙasa suna nan. To kaga ko tun da ba sa nan, ashe ya nuna ba fita ke, ko ba haka ba? Da ya ce ma damatis samawati wal ard, matuƙar sammai da ƙasai suna nan, to sama kuma za a ɗauke ta, ƙasa ma za a kawar da ita, kenan za su dawama cikin da babu sama da ƙasa, ko ba haka ba? Sai ce illa ma sha'a rabbuk, sai abin da Ubangijinka ya ga dama. To a nan ana nufin shin Ubangiji zai ga dama fito da su daga cikin wuta ne? Shine malamai suka ce abun nufi shine akwai waɗanda suke za su shiga wuta amma suna da zarra na imani. Don haka in suka zauna a cikin wutan nan zuwa lokacin da Allah ya ga dama sai a fito da su, shine illa ma sha'a rabbuk. Amma waɗanda suke sun mutu kafirai kam, su kan khalidina fiha, sai aka ce abadan. To don haka yanzu aka ce khalidina fiha a nan za su dawwama a ciki, za su zauna, domin alkhuldu yana nufin dawwama, amma ba a ce abadan ba. Saboda haka yanzu a cikinsu akwai istisna'i, akwai wanda kila ya taɓa ya faɗi kalman shahada ko da sau ɗaya ne a rayuwarsa. Domin idan aka daɗe a cikin aljanna, Jibril alaihi salatu wassalam yakan kai ziyara wuta, to sai ya ga waɗansu da waɗansu alamomi a goshinsu, wani ya taɓa sujuda ko da sau ɗaya ne, sai wannan alamar ta bayyana. Wani kuma bakinsa sai ya nuna ya taɓa furta kalmar shahada, sai ya dawo ya gaya manzo Allah alaihi salatu wassalam cewa akwai sauran al'ummanka a cikin aljanna, a cikin wuta. Shine sai annabi ya je ya roƙa, sai a ce a je duk wanda ke da misqala dharratin na kalmar shahada a fito da shi daga cikin wuta. Annabi ya ce in an fito da su sun riga sun zama gawayi, wa qadin tuhushu ay sayyaru fahama, sun riga sun zama me? Sun zama gawayi. Gawayi da ka sani, kaga da yadda gawayi yake yi, in ka balla shi ma zai balle. To haka dan adam zai kuma saboda tsananin azaba na wuta. To sai a je a sa su a cikin ma'ul haya, sai su farfado da rayuwarsu, sannan a sa su aljanna. Amma an sha wahala. To shine malamai suka ce wannan illa din tana nufin irin waɗannan mutane, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya ga dama na lokacin da aka ɗauka ma waɗansu ya ƙaddara za su fita saboda wannan kalman shahadan ko wannan imanin da suke da shi na misƙala zarra. Inna rabbaka, haƙiƙa Ubangijinka, fa'alun lima yurid, mai aikata abin da yake so ne, mai aikatan ba yake nufi ne. Duk abin da Allah ya nufin zai aikata shi, sai ya aikata shi, ko ana so ko ba a so. Sai ya ce mai
وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ.
Na'am, ya ce ido, amma kuma wanda suke ainihin wato suka samu babban rabo, domin sa'id ana nufin wanda ya samu babban rabo, sa'id wanda ya tsira shine sa'id. To su'idu su sun tsira, sun samu babban rabo gobe kiyama. An gane ma'anar sa'id ana nufin victorious ko successful ko ma wani kalma da na turanci da zai fassara mutumin da yake ya ainihin tsira daga wani fitina. Ya ce su kan irin su fafil jannati, su kan za su dawwama a cikin aljanna, khalidina fiha, kuma su ma za su dawwama a cikinta, ma damatis samawati wal ard, matuƙar sammai da ƙasai suna nan. Su ma kaga tunda ba sa nan za su yi me? Za su dawwama a ciki. Illa ma sha'a rabbuk, sai abin da Ubangijinka ya ga dama. To yanzu ita wannan wancan an ce illa na fito da waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara. To ita wannan kuma fa sai malai ke cewa ma'anar istisna ha huna anna dawamahum fi ma hum fihi minan ni'am minan na'ami laysa amran wajiban bi dhatihi. Yace abun da yake nufi shine Abinda aka ba su na dawowa na ni'imomin da ke cikin aljanna ba wajibi ba ne Allah ya ba su, amma Allah ya yi me? Ya ba su. To kuma cikin abin da yake ƙarawa a cikin aljanna ni'imomin ba ɗaya ba ne. Don haka za ga wannan gida ya fi wannan kyau, da wancan ya fi shi mai, ya fi shi kusancin Ubangiji. Ina fata an fahimta. Akwai bambanci tsakanin hajiya wance mai ƙiyamun laili da hajiya wance mai bacci. Akwai bambanci tsakanin hajiya wance mai kaza na alkhairi da hajiya wance da ba ta yi. Sai ya kasance wannan ni'imar ta bambanta su a cikin aljanna. Shine illa ma sha'a rabbuk, sai abin da Allah ya ga dama ne ya bambanta na ni'imomin da ya mutanen aljanna a cikin aljanna. Sai ce ata'an, wannan fa kyauta ce in ji Ubangiji wa 'yan aljanna, gairu majdudin, kuma ba mai yankewa ba. Ba ran da za a ce gashi wani abu na cikin aljanna ya ƙare, a ce an ɗauke wuta, an ɗauke ruwa, a'a ba fetur, a'a ba kaza, mun fita daga wannan. Shi yasa ya ce kyauta ce gairu majdudin, wadda ba ta ƙarewa, wadda ba ta yankewa. Allah ya samu a cikinsu. Sai ya ce mai
فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص.
Yanzu kuma sai rarrashin Annabi alaihi salatu wasalam ake yi. Allah ta'ala yana rarrashinsa cewa kada ka samu damuwa da baƙin ciki na abin da al'umminka, mutanenka Ƙuraishawa na masu bautar gumaka suke yi. Ba su ba ne farko, an yi al'ummomi irinsu. Fala taku fi miryatin mimma ya abudu haula, kada kasance cikin shakka na abun da waɗancan suke bautawa. Yanda suka nace ɗin nan suna bauta masa, kar shakka ta shiga ce, ah, anya kuwa ba akan gaskiya suke ba. Kar ka yi shakka, ba akan gaskiya suke ba. Ma'ana kar ka ɗauka cewa abin da suka dage ɗin nan suna yi watakila gaskiya ne. To inda ba da gaskiya mai aida sun zo sun bi ni. Irin yadda nake ganin sun daddage suna arnancin nan, ina ganin arnancin nan ko dai akwai ɗan gaskiya gaskiya a ciki. Ya ce to kar ka yi shakka. Fala taku fi miratin mimma ya'budu haula ma ya'buduna illa kama ya'budu aba'uhum min qabl. Ba abun da suke bautawa face irin abun da iyayen suka bautawa kafin zuwansu. Yanda waɗancan suka yi bautar gumaka a baya, su ma shine suke yi. Wa inna lamuwaffuhum nasibahum, kuma haƙiƙa mu masu cika musu ne da rakasonsu, wata nasu rabo na azaba na abun da suka aikata na laifi, ba tare da mun rage masa komai ba kuma mun rage waɗancan. A'a, za mu cika masu gairu manqusin, ba tare da an rage komai ba. Sai mun cika masu zunubinsu da ainihin azabar da suka ɗauka wa kansu. Sai ya ce mai
ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب.
Wasu malamai kuma suka fassara wannan gaba ta wannan aya ta ƙarshe, wa inna lamuwaffuhum nasibahum, kuma haƙiƙa mu sai mun cika musu kasonsu ko rabonsu, ghairu manqusin, ba tare da mun rage komai ba. Suka ce ana nufin abin da Allah ya yanka musu na arziki ko na alkhairi ko na sharri, bautar gunkinsu ba zai sa Allah ya kasa fasa cikawa ba, sai ya cika musu komai da ya rubuta. Idan Allah ya ce biloniya zai zama, duk sabon Allah sa zai same shi. Shi sa za ga wani ka same shi ga ibada kamar me, amma ba kwabo. Kaga kuma wani ga sabon Allah ta ko'ina, amma kun kuɗi ga sunan suna dukiya ga ta nan. Saboda me? Alƙawarin Allah ne, sai ya cika ma kowa alƙawarin abin da ya masa. Sabon Allahnka bai sa Allah ya fasa cewa tun da dai ka saba man, bari in canza arziki ni ce zan baka in hana ka, sai ma ya ninka ya baka. Sannan ɗa'ar ka ga Ubangiji ba ta sa ya ce bari in fasa jarraba ka nace zan jarraba ka da shi in fasa. A'a, sai dai ya baka hanyar da zaka samu mafita. Shine ma inna lamufu nasibahum ghayra manqus. Sai ce walaqad atayna Musa alkitaba, kuma hakika mun bayyana Annabi Musa littafin at-Taura, fakhtulifa fihi, sai suka yi saɓani a cikin sa, kamar yadda mutanen ka suke da saɓani akan Alqur'ani. Wasu ce waƙa ne, wasu ce sihiri ne, wasu ce bokanci ne, da dai sauran maganganu. Haka ma Annabi Musa shi ma haka ya fuskanta. A taurar da muka bashi, shi ma mutanen sun yi saɓani a cikinsa.
Walaula kalimatun sabaqat min rabbik, ba dan kalma da ta gabata daga wajen Ubangijinka ba na cewa yayi alƙawari ba zai halaka mutum ba sai lokacinsa yayi, ba zai ɗauki rayuwa ba sai lokaci yayi, ba zai ƙarar da duniya ba sai lokaci yayi, ba don haka ba laqudiya bainahum, da mun yi hukunci tsakaninsu. Waɗannan Qurayshawan da suke ta cewa ka kawo musu azaba in ka isa, ba suka ce ba Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw itna bi azabin alim. Suna cewa ya Ubangiji, idan wannan Qur'anin da Muhammad ke karantawa gaskiya ne daga wajenka ne, to ka zubo mana duwatsu na azaba daga sama, duwatsun bala'i ka turo mana su daga sama, hijaratan min as-sama aw itna bi azabin alim, ko ka kawo mana azaba mai radadi, sannan mu gane Muhammadu gaskiya ne. To me amfani an ka azaban kun halaka kun gane gaskiya? Ai kamata ku ce in gaskiya ne Allah ka shiryar da mu. To shine Allah ya ce ba don alkawarin da Allah ya yi ba na cewa baya halaka mutum sai lokacinsa ya yi, to da mun hukunta halaka su ɗin. Kuma alkawarin Allah ne baya halaka al'umma matuƙar annabinsu yana cikinsu. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Abubuwa guda biyu in kana neman kariya daga azabar Allah riƙe su, salatun nabi da kuma me istighfar. Matukar akwai annabi a cikin ku to ba za a azabtar da ku. Matukar kuna yawaita salati, tunda shine yanzu annabin mu, mai ta yawaita salati shine matsayin annabi yana cikin mu. Sannan istighfari. Abubuwan nan guda biyu in ka riƙe su ka tsira daga azabar Allah. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. To ba don wannan alkawari da Allah ya yi na cewa baya halaka al'umma sai lokaci yayi ba, laqudiya bainahum, da mun yi hukunci tsakaninsu. Sai ce wa innahum lafi shakkin minhu murib, haƙiƙa su waɗannan Qurayshawa suna cikin shakka minhu daga alƙur'ani, muribun shakka mai tsanani. Domin da shakka da murib da raiba duk ma'anansu ɗaya. Can da ya ce zalikal kitabu la raiba fihi, ai babu kwankwanto, babu shakka. Da kwankwanto da shakka duk ma'anarsu ɗaya. Amma shi murib ya fi tsanani wajen zama shakka bisa ga shakka. Shi yasa ya ce wa innahum lafi shakkin minhu muribun, lalle suna cikin shakka, suna cikin kwankwanto game da alkur'ani, muribun kuma kwankwanto mai tsanani in ji Allah. Sai ya ce mai
وإن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم إنه بما يعملون خبير.
Wa inna kullum, kuma hakika kowane ɓangare, ko musulmi ko kafirai, lamma la yuwaffiyannahum rabbuka a'malahum, tabbas Ubangijinka zai cika musu ladan ayyukansu. Ku musulmi da kuka aikin ƙwarai za a ba ku ladan ayyukanku, ku kafir da kuka yi mai kuka saba wa Allah za a ba ku zunubin ayyukanku. Innahu bima ya'maluna khabir, hakika Allah masani ne kuma mai ba da labarin abin da suke aikatawa, kuma zai sakamta musu. Sai ya ce mai
فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير.
Fastaqim kama umirta, ka tsayu ka yi abin da aka umarce ka ya Rasulullah. Wannan umarni ake wa manzon Allah alaihi salatu wassalam da shi da al'ummarsa. Fastaqim, ka tsayu, ka tsaya daidai, ka dage, shine fastaqim. Ka dage ka yi abin da aka baka umarninsa na ibada, kama umirta, kamar yadda aka umarce ka. Wa man taba ma'aka, kai da wanda suka tuba, bi ma'ana suka dawo zuwa ga Allah tare da kai. Domin wa man taba a nan ba wai ana nufin laifi kaɗai ba, a'a, wanda suka bi manzo Allah alaihi salatu wassalam ko daga kafirci suka dawo musulmi, ko kuma daga sabon Allah suka dawo suka gyara, duka ku tsaye ku aikata abin da aka umarce ku da shi. Wala taɗagau, kada ku yi ɗagawa, kada ku tsallake iyaka, kar ku yi girman kai, kar ku yi shishige, in ji Allah. Innahu bima ta'maluna basir, haƙiƙa shi mai gani ne abin da kuke aikata, fa mujazikum, kuma zai sakamta muku. Wala tarkanu.
ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله وما لكم من دون الله
Wala tarkanu, kada kuma ku karkata, ila allazina zalamu, zuwa ga wanda suke zalunci. Anan zalunci kowane iri ya ƙunshi sabon Allah, zalunci ne, kuma jan kunne ne zuwa gare mu cewa kada mu biye ma mutanen da suke sabon Allah. Ka ce a'a, ai wani nan ina son shi, don haka yana sabon Allah, ka je ka zauna tare shi. Ko kuma ka ce a'a, ni tunda ba sabon nake, bar in je in zauna kawai in kallo. Ba a yin haka. Wanda yake sabon Allah ka masa nasiha bai ji ba, kawai ka ƙyale shi, domin Allah ta'ala bai yarda ka je ka zauna tare da shi ba. Da haka musulunci bai yarda ka yi goyon bayan mai sabon Allah ba. Abinda za ka yi, ka mai nasiha, in bai ji ba to kar kuma ya ja ka. In dai har kai ba za ka jawo shi zuwa ga alkhairi, to kai kar ya ja ka zuwa ga sharri. Cewa su wani suna aikata kaza, su wani suna aikata kaza, in biye musu, a'a. An je biki, to tun da ɗan bikin nan kawai dai ɗan lokaci ne, mu ɗan cashe kawai dai ba komai, a'a. Ai su wani ba sa hijabi ba, a'a. Musulunci bai yadda ba. Wala tarkanu ila alladhina zalamu, kada ka karkata ka biye ma wanda suka yi zalunci wajen sabon Allah, fatamasakumun naru, sai wuta ta shafe ku tare. In bala'i ya sauko zai iya shafar ka. Shi ya saka in a musulunci bai dace ba ka je ka zauna inda ake izgili wa Allah tabaraka wa Allah na iya aiko bala'i kuma kana ciki. Ka je ka zauna inda ake shan giya, ka ce a kai ba sha kake ba, kawai ka zo hira ne saboda abokinka yana wajen. To in aka aiko bala'i za a cire ka ne? Babu. Ka je coci, ka ce a abokinka ne yake aure, ka shiga, sai Allah ya ce to tunda har ake kiran dan Allah, takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda, Allah ya aiko bala'i, za a cire ka ne? Shi yasa ce wala tarkanu ila alladhina zalamu, kada ku karkata ku biye waɗanda suke yin zalunci, fatamassakumun naru, sai wuta ta shafe ku tare da su. Kenan duk bala'in da ya same su yana iya shafin ka. An gane? Wa malakum min dunillahi min awliya, kuma ba ku da wani wanda yake masoyi koma bayan Allah da zai kare ku ya ainihin taimake ku. Thumma la tunsaruna, sannan ba za a taimake ku ba, in ji Allah. Sai ya ce me?
وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين.
Wannan aya tana daga cikin ayoyi wanda Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa suna cikin ayoyi da yake tsananin son su. Yana son su ƙwaran gaske saboda abin da suka kunsa na bushara. Daga ciki akwai da yake inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Yace ina son wannan ayar saboda in dai mutum ya samu ya tsira ga shirka, to yana sa ran Allah zai iya gafarta masa. To wannan na daga ciki. Allah ya ce wa aqimis salata, kuma ka tsaye da sallah. Kaga umarni ne zuwa gare shi, zuwa al'ummarsa. Ka tsaye da sallah tarafayin nahari, watan wani sashe guda biyu ko ɓangarori guda biyu na yini, wa zulafan min al da kuma wani yanki na dare ko wani duhu na dare ko wani shiga na dare. Domin azzulfu yana nufin kusantowa. Shi yasa ake kiran Muzdalifa Muzdalifa, saboda me? Tana kusa da Mina fiye da Arafa. Shi yasa ake kiranta Muzdalifa. Al-izdilaf yana nufin kusanci. In fact yanzu ma waɗansu tent na Mina na 'yan Najeriya yana cikin Muzdalifa. To an kira ta Muzdalifa saboda kusancinta da Mina fiye da Arafa. To shi yasa ya ce wa zulfan min al da kuma wani yanki ko wani kusanci na awoyi na dare. A nan ɗarafayin nahar malamai suka ce mai? Suka ce ana nufin sallar asuba ta shigo wani sashi, wani ɓangare na yini, ko tunda haske ya riga ya shigo, ba ta cikin duhu. Dan ita subahi ana yin ta ne bayan alfijir ya fito. Idan alfijir ya fito, dare ya, sallolin dare sun ƙare. Yanzu ta shiga mai ɗarfe ɗarfe, wani gefe kenan na yini. Sannan ga azhar da la'asar, su ma suna da nasu ɓangare, su kuma sai rana ta yi zafi ta karkata. Shi wancan kafin rana ta fito, wannan kuma bayan rana ta fito, ko ba haka ba? Kaga sashe biyu kenan. Sai ce wa zulfan min al da kuma ainihin wani yanki na dare, shine sallan magariba da isha. Kamar dai wannan ayar tana tattaro mai, tana tattaro yawan salloli da ake da su guda biyar. Ga guda uku ana yin su ne a sashe na yini. Sallar asuba tana ɗayan ɓangaren farko, Kafin rana ta fito. Sannan sallan azhar da la'asar su kuma suna ɓangaren bayan rana ta fito ma ta ɗaga. Sannan magariba da isha'i bayan rana ta faɗi, ya shiga sashe na dare da shi da isha'i. Waɗannan su ne yana daidai da waccan aya da ke cikin Suratul Isra, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ce aqimis salat ko liduluki shamsi ila ghasaqil layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Ka tsaye da sallah liduluki shamsi, daga lokacin da rana ta fito. Kaga can sai aka fara da azhar kenan. Liduluki shamsi, lokacin da rana ta fito, an gane, watan azhar da as kenan. Na'am, yawa, liduluki shamsi ila ghasaqil layl, zuwa duhun dare, shine magariba da isha'i. Sai ce wa qur'an al-fajr, sai kuma karatun asuba, shine sallar asuba. To kaga waɗannan ayoyi guda biyu kamar su ne suka yi sallah, suka yi bayani akan salloli guda biyar. Sai ce innal hasana. To menene dan Mas'ud yake so game da wannan aya? Yace innal hasanati yuzhibuna sayyi'ati, lalle kyawawan ayyuka suna tafiyar da, suna kankare, suna tunkuɗe, suna wanke munanan ayyuka. Shine yuzhibna, wato suna tafiyar da su. Kamar yadda hadisi ya tabbata cewa as-salawatul khams, ko salloli guda biyar, wa Ramadan ila Ramadan, da Ramadan zuwa Ramadan, wa jumu'atan ila juma'a, da juma'a zuwa juma'a, wal umrata ila al umra, da umra zuwa umra, mukaffiratun lima bainahunna, suna kankare abin da aka aikata tsakaninsu. Da haka in kayi umara aka kankare, ka sake yin wani zunubi, in ka je umara sai a kankare. Shi yasa manyan suke yawan zuwa umara don su kankare, amma haƙƙin bai kankaruwa wallahi. Ku dawo da kayan mu ci. Haƙƙin Allah ake magana. Ko wannan da aka ce kaji a ce sayyi'at, ƙananan zunubai wanda ba su shafi zaluncin da ke tsakaninka da wani ba. Zalunci kan za ka biya, amma abin da ke tsakaninka da Allah na laifi, in ka yi, yuzhibna sayyi'at, sai ya kankare maka. In ka yi sallan suba, yanzu ba mun sallar asuba ba, to yanzu mun fito, ka ga wancan haram, ka saurari wancan haram, ka yi wancan magana mara kyau, ka ji kaza, ka ji kaza kafin azhar. Kana sallar azhar duk sai ta rushe shi, ta wanke wannan zunubin da ka aikata. Sai kuma ka sake ɗauka ka yi dakon wani zunubin zuwa la'asar, shi ma ta sake kankare shi. In ka yi wani zuwa magariba, haka za ta kankare. Kaga routine ne, wannan na bin wannan, wannan na bin wannan. Haka nan Ramadan zuwa Ramadan, haka nan kuma umara zuwa umara, haka nan juma'a zuwa juma'a. Shi yasa ya ce innal hasanati yuzhibna sayyi'at, lalle kyawawan ayyuka suna tafiyar da, suna kankare munana. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce wa sahabbai, ya ce ku bani labari, law anna bi babi ahadikum naharun ghamtun, ina ma a ce misali ɗayanku yana da wata ƙorama mai ruwa a cike kamar swimming pool ƙato, yaktasilu fihi khamsa marratin, yana wanka sau biyar a cikin wannan ƙorama ko a cikin swimming pool, hal yabqa min darnihi shay? Kuna ganin wannan mutum zai zama ya datti? A ce kayi wanka da asuba, kayi da azhar, kayi da la'asar, kayi da magariba, kayi da isha'i, da Allah za a samu datti? Yace kadhalika khamsu salawat, haka sallolin nan guda biyar. Waɗannan salloli guda biyar mukaffiratun lima bainahunna, suna kankare abin da aka aikata. To ba salloli kawai ba, duk waɗansu ayyukan alkhairi da mutum yayi suna iya kankare masa wani zunubin da kuma yayi, amma dai ganganci ne ba a so. Saboda me? Dalilin saukar wannan aya, hadisi ya zo a cikin littafin Imamu Ahmad a cikin Sunan nasa, cewa wani mutum ne ya je, Annabi ya aika cikin wanda suka je jihadi. To sai matarsa ta je sayan dabino, tunda Madina mutane masu dabino. Matar wanda ya je jihadi sai ta je sayan dabino, ta ce mai dabino a bata dabino. Sai ce mata aikuwa ina da wani dabino da ya fi wannan kyau, ko za ki shigo ki gan shi? Da ta shigo, ya ce sai matan ta ba shi sha'awa. To sai kuma shaidan ya shiga tsakaninsu, ya ba ta dabino, sai ya tattaɓa ta, amma ba su yi mai ba, ba a yi zina ba. Ya ɗan yi kisin nata, ya taɓa jikinta. Yana taɓa jikinta kuma sai imani ya zo masa, sai ya razana, sai hankalinsa ya tashi, ya sallame ta. Sai ya zo ya ce masa Sayyidina Abubakar, na halaka, halakta ya Ababakar. Ya ce me ya halaka ka?
Ya ce kaji kaji abin da ya faru. Wata mata ta zo sayan dabino a wajena kuma na yi sha'awarta. So sai ce ta je a cikin shagon ko a cikin gona ta akwai dabinon da ya fi wannan kyau. Da muka shiga sai na taɓa jikinta, sai kuma imani ya zo man, sai nake ganin kamar na rusa imani na. Sai ce to wannan sai dai a ji a tambayi Annabi. Annabi alaihi salatu wassalam aka zo aka tambaye, sai mutum ya ce ya Rasulullah, gashi gashi matar wane ya je jihadi, amma gashi abin da ya faru, na taɓa jikinta. Sai ce yanzu abin da za ka maye masa kenan a gidansa kenan, tunda an ce idan mutum ya je jihadi ka maye masa da alkhairi na taimakawa iyalansa da abinci da abin sha da lalurorinsu, za a ba ku lada daidai da shi da ya je jihadi. To sai Annabi yake ce masa yanzu abin da za ka yi wa ɗan uwanka kenan, ya bar matarsa ya je jihadi kuma ka taɓa jikinta har ka sumbance ta, kamar Annabi yana nuna girman abun kenan. To sai aka yi kiran sallah la'asar, aka zo aka yi alwala aka yi sallah. Ana gama sallah sai aka saukar da wannan aya cewa innal hasanati yuzhibuna sayyi'at. Wannan sallar la'asar din da kai ta kankar zunubin da kai na taɓa jikin wancan matar. Ina fata an fahimta. Sai Annabi kira shi ya ce na wanda ya tambayan nan? Ya ce gani. Ya ce da kai muka yi sallar la'asar? Ya ce eh. Ya ce to ga aya ta sauka, Allah ya gafarta maka, wannan kyakkyawan aikin ya goge wancan. Ina fata an fahimta. To amma mutane suka ce to yanzu ana magana akan haƙƙin da ke tsakaninsa da Allah kenan, to haƙƙin mijinta ba, tunda kayan wani ne, dukiya wani ce, ko ba haka ba, dokin wani ne. Sai suka ce wannan ayar ta nuna kenan idan har Allah ya ce ya gafarta masa, to kuma shi zai biya haƙƙin da ke tsakaninsa da wancan, tunda wancan ba haƙƙinsa ba ne. Suka ce ai ga hadisi can, ar-rasul alaihi salatu sai ke cewa duk wanda ya mu'amala da matar aure ba tare da sanin mijinta ba, to ranar kiyama sai a kira mijin a ce wani ya yi mu'amala da matarka baka sani ba, ga ladarsa, ebi abin da za ka yi ba. Wuce mis kenan yanzu da aka ce mana sayyi'at a nan yana magana akan me? Akan ce Allah zai biya masa haƙƙin da ke tsakanin da wancan, amma wanda ke tsakanin zunubi tunda ƙarami ne yanzu shine Allah ya ce wannan aikin da ya yi na sallah ya kankare shi. To amma wannan sai ya sa da yawa daga cikin mutane, don ko just of recent na samu wata fatawa da wata baiwa Allah ta yi, cewa wani malami ya ce mata ai duk namijin ta gani kawai ta je su yi ta kissing da romancing a ta komai, amma banda saduwa, ai in wai da an yi sallah an kankare. To kaga wannan mugunyar fassara ce. Shi dai na farko ba da gangan yayi ba fa, ya ce shedan ya ja shi, ko ba haka ba? Na biyu kuma yana kai jiki, yana kai hannunsa kuma yana taɓa, ya tuna Allah ya razana, aka ce an gafarta masa. Shin zai yi daidai da wanda ya yi ganganci? Shi kenan an buɗe kafa kenan, duk matan da gani kawai ka rungume ta ka je ka yi sallah, sannan masallaci. Wannan ba fatawa ba ce, ba yadda za a yi irin wannan fatawa ta tafi, tunda Annabi ya ce da ka taɓa jikin matar da ba naka ba ko mijin da ba nake ba, ƙara a sa ƙusa a buga maka ta shige ka mutu. A wata riwaya, ƙara ka je ka samu alade ka caccakuɗe shi ku yi wasa da shi, ya fi sauƙi. To yanzu ya ka haɗa wannan da wannan hadisi da wannan fatawan taka. Wannan fatawa ce da Masra sun daɗe da irinta, wai Allah gafurur rahim ne, don haka kawai ka je ka yi ta saɓon Allah, in ka gama kawai ka je ka tuba. Wannan shine fatawarsu, kuma ba gaskiya ba ne. Abin da ake tsammani cewa shi musulmi ya kasance shaiɗan ne ya ja shi, ba wai da gangan ba, ko da mantuwa ko kuskure ko rinjaya ta shaiɗan, amma kana sane ka je ka yi wa Allah ganganci, to in kai ɗin kafin ka tuba Allah ya karɓi ranka, ina za ka je? Shi yasa ba a ganganci da irin wannan. Amma za ka ji ba misali ce ya Allah, ya Allah, ishrab al-khamr, ya Allah, al-insani yazni wa yashrab al-khamr yatadakhan Yusalli rak'atayn yakbis. Wai mutum ya je ya sha giyansa, ya yi zinansa kawai, ya sha taba, da ya je raka'a biyu an gama. Ka taɓa ji irin wannan fatawa? Malaminmu na Qur'ani, Dr. Suleiman Al-Misri, Allah ya ji kazzara ma, ya ce ya Muhammad, an tafi ka jahiliya wallah. Saboda in ya zo kafin a fara karatu sai ya sha taba, sai ya sha taba. Kuma mafi yawan masara haka suke, makaranta alƙur'anin su da yawa haka suke. To ni ne mai tsaurin ido, sai in je wani lokaci in aje taba in ɗauke, ko kuma yanzu ce ya Sheikh, lillahi samihna bi hada, ce ya Sheikh, hada Muhammad, hada bas wahid. Tun yana shan kare uku aka koma ɗaya. To in ya zo da ya kunna sai ya kalli na ce ya Muhammad, wahid bas. Ranar ce masa wannan akwai zunubi ai na farko. Ya ce hada laisa bi haram. Kaifa yakun haram ya Sheikh? Kaifa yakun haram? Hada shay'un yani adi, wai kawai is customary. Ranar da na matsa masa ya ce ya Sheikh Muhammad, anta fika jahiliya wallah, anta rajul fika jahiliya. In Allah bana baitan kabiran wasi'an ma fi ila al-maghfira, in lam na'si ma za ba al-maghfira. Ya ta faɗa wai kai har yanzu baka waye ba. Allah ya gina katon gida, ba abin da a ciki sai gafara. To in mu saba masa, me zai da gafarar? Kaga wannan wauta ne. Wai idan ba mu saba ma Allah ba, me zai da gafarar? Kaga wannan izgile ne. Abin da ake tsammani ga mumini shine in ya saba wa Allah, na farko ko dai da kuskure, rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, ko mantuwa, ko kuma ya kasance rinjaya ce ta shaidan. Shi ma kaga ya ce shaidan ya rinjaye shi, amma kuma yana tunawa imanin sa ya dawo kuma ya daina. Ai ba ci gaba yayi ba. Tunda da ci gaba da sai a rubuta mana ce to tunda aka ce an saukar da wannan aya hizbun sayyi'at, bari ya ce jigar da abin da yake. To wannan fatawa ce wanda ta yi muni. Shi yasa da mutumin ya zo ya tambayi manzo Allah da ya ce ya Rasulullah, ali hadha faqat, ni kadai aka saka kuma da wannan aya? Ce a'a, lil ummati Muhammad, duk al'ummata in suka aikata ayyukan alkhairi yakan kankare ƙananan zunubai. Zalika dhikra lidhakirin, wannan tunatarwa ce, wa'azi ne ga masu wa'aztuwa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wasbir.
واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Wasbir, ka yi haƙuri ya Rasulallah, fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Haƙiƙa Allah baya tozartar da ladar masu kyautatawa. Idan ka aikata ayyuka na alkhairi, Allah ba zai tozarta ka ba. Duk wanda ya aikin alkhairi, Allah ba zai taɓa tozarta shi ba. Ko bayan ransa, aikin alkhairi baya faɗuwa ƙasa banza. Duk yanda alkhairi yake, kai dai ka yi kawai. Kar ka taɓa tsammanin wai ka samu sakamako daga wanda ka yi wa alkhairin. Ka sa ranka ka samu sakamako a wajen Allah. Ɗan adam ya sakamta maka, babu. Ɗan adam butulu ne, butulu ne. Ba wanda ya kai ɗan adam butulci. Yasa ya ce innal insana li rabbihi lakanudun wa innahu ala dhalika la shahid. Ubangiji shi kansa mun masa butulci, to balanta ɗan adam ɗan uwanka. So in za ka yi wa mutum alkhairi, kawai ka yi masa, ka jira sakamako a wajen Allah. Amma ina gaya maka, in shi kake jira ka wai ya ma sakamako ko ya yabe ka, wannan kar ba ka saka, musamman irin yanayin da muke ciki a yanzu. Allah ta'ala ka shirya da mu. Fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Saboda lokaci, daga a nan za mu kwana insha Allah. Gobe za mu tashi aya ta 111. Abinda muka karanta daidai, Allah ka ba mu ladar shi. Abinda muka yi kuskuren sa, Allah ta'ala ka gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan ta ce assalamu alaikum, na ga hijab online, na zaɓa, sai na aika kuɗi, amma ban karɓa ba. Wannan ko 24 hours bai yi ba, sai na ga wasu guda biyu wanda kuɗin ɗayan zai saye min biyu a wajen same seller. Sai ta ce sam ita ba za ta bani wa'yannan ba, sai dole in aiko a karɓa min na farkon. Na roƙe ta ta yi haƙuri ta bani biyu, amma sai ta ce wai sold out, kuma ita ba ta refund.
To matar yanzu menene shawara? Malam, yanzu menene shawarar? Dan dama na aika mata kuɗi kafin in karɓi kayan, kuma har yanzu suna wajenta. To wannan shi ake kira cinikin salam. Albai'us salam shine cinikin kayan da ka siffanta su, ka biya kuɗi a kawo maka. A ƙa'ida ta shari'ar musulunci a salam, in an kawo kayan ne ba su yi maka ba, to kana da damar ka ce ba su ka ce ba. Ka ce a'a, kala kaza kake so, aka kawo kalan da ba ita ba, to dole a canza maka ko a baka kuɗinka. Ka faɗi siffa ta kaza baka same ta ba, sai a baka kuɗinka. To yanzu a naku kun riga kun yarjejeniya ga kayan da za ta kawo maki, kuma su kika zaɓa, kuma kika tura kuɗi a kansu. Kin ga ciniki ya riga ya ƙullu kenan. Da a ce waɗancan ne ta kawo ba su yi maki ba, ina fata an fahimta, wannan kira da ki ce a canza maki, amma ciniki ya riga ya kullu tunda cinikin salam ne. Kin riga kin biya kuɗi kuma kin nuna wanda ke so, kuma ta ce ga su ki aiko a karɓa maki. So shawara shine ki karɓi wannan ɗin. In kina da kuɗin da za ki sai waɗancan kuma sai ki aika a siyo maki. Amma a ita nata ɓangaren in ta ga dama tana iya cewa ta baki wancan ɗin, ba laifi ba ne. Amma a musulunci ciniki ya riga ya ƙullu tunda har kin riga kin tura mata da kuɗi da siffan kayan, kuma ta ce za ki aiko a karɓi kayan ko za ta aiko maki. Wannan shi ake kira cinikin salam. Allah ya fata Allah ya samu dace. Da Allah muna neman addu'a ga ɗiyarmu, ƙanwanmu Fa'iza da ke fama da rashin lafiya. Ina kuma neman addu'a kan operation da zan yi bayan azumi insha Allah. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta, ya bata lafiya, ya ainihin ɗaga kafaɗarta. Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma ya sa a dace da wannan operation. Akwai a dattijuwa mamanmu Hajiya Adama Khamis, wanda da yawan ku kun santa, kuma tana cikin pillars na da'awa, in fact foundation members na da'awa, kuma tana ba da gudunmawa ƙwaran gaske a jama'atu da'awa da sauran gurare ma da ba nan ba. Ba a ma san irin alkhairin da ta aikata ba sai bayan rasuwarta. Da yawa za zo su ce tana aika masu kaza, ita ke ɗaukar nauyin kaza, ita ke kaza, ita ke kaza. To mun san ce Allah ya mata rasuwa, kuma ba ta misin wannan tafsir ɗin. In dai aka fara tafsir har a ƙare shi tana zuwa. To Allah ya mata rasuwa a 'yan watannin da suka gabata. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah kana jin muka kai saƙon mu zuwa gare ta. Ga mu mun zo mun taru inda muke taruwa tare da ita, amma yau ba ta tare da mu. Allah ka kai haske da ni'ima da gafara farin ciki a tare da ita. Ya Allah ka sai ka yi da gaisuwar mu zuwa gare ta. Allah muna roƙon ka gafarta mata dukkan kurakuranta, abinda ta bari a baya na zuriya Allah kai musu albarka, abinda ta aikata na alkhairi ka sa ya zama sadakatan jariya. Allah ka sa mu gama lafiya mu tarar da imani. Ya Allah ka ba mu guzurin tarar da su, ya arrahman rahimin, ya rabbal alamin. اللهم هدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اغفر لأمنا يا أرحم الراحمين، اللهم اغفر لها وارحمها واعف عنها وعافها وأكرم نزلها ووسع مدخلها وغسلها بالماء والثلج والبرد ونقها من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، واجعل قبرها روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنة، ولا تجعل حفرة من حفر النيران يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم وسع لها قبرها يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل نور قبرها يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا إذا سرنا إلى ما صارت إليه وفارقنا الأهل والأحباب يا رب العالمين. اللهم اجعلنا ومعنا وإننا جيل الحب الربانية كجيل الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين يا رب العالمين. سبوح قدوس رب الملائكة والروح. سبحان رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.